Babu wani malamin addini wanda yake goyon bayan jam'iyyar APC sai mai ra'ayi guda biyu ko uku.
Ko yayi? Ɗauki Alhaji Ahmad Tinubu.
Ko maƙaryaci, ko maci amana, ko wanda yake amfani da sunan addini yake azurta kansa da iyalinsa.
Ga shugaba zaune da sauran manyan maluman Izala.
Yanzu misali, bari in ɗaukan ma Kabiru Gombe.
Lokacin da
Inna Allah ya taimake mu bai sa sunan sa malami ba ne shi, sai ya ce Kabiru Gombe.
mahaifiyarsa ta rasu. Mahaifiyarsa ta rasu.
Yanzu ka fito ka ɗauki Kabiru Gombe a matsayin malami.
Shekaru da dama da suka wuce.
Amfani ike yi da sunan ƙungiyar Izala suke azurta kansu.
Tun kan Janar Buhari ya zama shugaban ƙasa.
Misali, ya zo ya yi bayani akan Ahmad Bola Tinubu.
Shugaba ya ɗauke mu a jirgi muka je domin mu masa ta'aziyya a Lagos.
Yana cewa Ahmad Bola Tinubu sun kai masa ziyara, yana gaya musu babarsa ta mutu, amma ba yana gaya musu cewar duk watan umara, duk watan azumi idan ya zo ana iban mutum 300
Mu masa ta'aziyya a Lagos. Da muka je muka same shi, shugaba ya masa wa'azi.
ya kai su aikin haji.
Allah ya gafarta Dr. Alhassan Said Adam
Wai Tinubu ne yake yin wannan.
To ai ya
Jos.
Billahi allazi la ilaha
Yana da rai a lokaci.
ya gaya masa wannan.
illa huwa. To billahi allazi la ilaha illa huwa.
Tawaga ta maluma mun kai wajen mutum 20.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, Kabiru Gombe ƙarya yake.
Shugaba ya ce kai babban rashi da babu
Maƙaryacin yaro ne.
Kana nufin hakan bai faru ba, alhali gashi ya ce
kamar sa. Wannan baiwar Allah da take
Billahi allazi, na
da bakinsa.
matsayin uwa a gare ka.
rantse ma da Allah wanda ya bani aran rayuwa nake wannan magana.
Kuma ba za a taɓa mai da wannan gurbin ba.
Kabiru Gombe ƙarya yake yi, maƙaryaci ne.
Muna addu'a Allah ya gafarta mata. Kai kuma kai haƙuri, amma ga ayyukan alheri da zaka yi kana so ta ci gaba da samun lada.
Maƙaryacin yaro ne. Yaro ne maƙaryaci, yaro ne wanda Allah ya jarrabi kansa da san duniya.
Ka tona mata rijiya, kai kaza, kai kaza, kai kaza. Shugaba ya masa wa'azi.
Ƙarya yake yi.
To amma kuma ya ce shi duniya bata dame shi ba tun bayan rasuwar mahaifiyarsa.
Bayan gama wa'azin sai yake cewa shugaba na gode.
Kaga ƙarya yake.
Ban samu wata ƙungiya da ta zo ta irin wannan ta'aziyya ta addini ba daga arewa.
Duk abin da ka sani ane wa 'yan siyasa, na ba da kuɗi, na ba da kwangila, na ba da filaye, duka waɗannan malaman babu wanda ba a ba ba.
Na yi farin ciki, Allah ya saka da alheri. Wannan wasiƙar ta'aziyya da ka rubuto min, ya ce ba zan iya sa ta a fayil ba saboda darajar ta a wajena.
Kuma da zaka fito ka ce wai lokacin mu za ka yi wa dabara, yaro ne fa kai ƙarami Kabiru Gombe.
A sa ta a gilas, a rataya ta a jikin bango a bayan kujerar da nake zama a ofis.
Mu za ka zo ka ce za ka yi wa dabarar zance.
Ina so duk sanda na shiga ofis ya zama ita zan fara gani dan da tuna da wannan wa'azi.
Wai ka ce wai kafin Buhari ya zama shugaban ƙasa wai bai taɓa ba ku ko naira ɗaya ba. To ko mu da muke 'yan siyasa Buhari ya taɓa ba mu naira ɗaya?
Sai ce shugaba bari in gaya maka wata magana ka gane rashin Ya ce wannan baiwar Allah
Kafin i zama shugaban ƙasa duk Najeriya wa Buhari iba naira ɗaya? Shi aka ba mu aka dinga kankara kati ana sai mana.
duk shekara ta duniya karanci za ta turo min da list na mutum 300 ta ce waɗannan tana so in biya musu aikin hajji.
Tuhumar ku ake yanzu, kun karɓi kuɗi a gwamnatin tarayya, an ba ku filaye, an ba ku kuɗaɗe, gwamnoni sun babba ku kwangiloli, gwamnonin APC.
Idan Ramadan ya zo za ta turo min da list na mutum 300 ta ce waɗannan tana so in biya musu umra.
In magana sa kake cewa kuna gaya Buhari gaskiya, duk kashe mutanen nan da ake a arewacin Najeriya kun taɓa fitowa kun faɗa?
Ya ce wani lokaci sai na biya wa mutum 300 sai ta sake aiko min da wani list ta ce ta yi mantuwa, ga ƙarin mutum 50 su ma sai na biya musu.
Duk musifar da talaka yake ciki yau, talaka yana iya fitar da naira 3,000, 2,000 isai kwanan shinkafar da zai ci da 'ya'yansa, kun taɓa fitowa kuna faɗa?
Duk aikin hajji ko umra a sanadiyyarta sai na kai mutum 300 zuwa 350 ɗakin Ka'aba sun je sun yi aikin hajji ko sun yi umra.
Ba wani malami wanda yake goyon bayan wannan tsarin in ba maƙaryaci ba ko makwaɗaici ko wanda yake amfani da sunan addini yake azurta kansa. Duk abin da i faɗa akan Ahmed Bola Tinubu, billahi lazi ƙarya iki.
Shugaba haka ne?
Ai kaga da yake mai dabara ne, ya iya dabara, bai san ya kasa gane mutane sun gane maƙaryaci ba ne.
Wannan mutum kake cewa ɗan iska. Wai me dalili?
Sai i minti 3 yana yaban Alhaji Atiku Abubakar, sai minti 20 yana yaban Ahmed Bola Tinubu.
Wai kai ka samu dama, kai liman ne, kai kadai ke riƙe da microphone. Saboda haka duk abin da gara ma za ka faɗa.
Ina
Sai anya ba a ce wannan yarfa ce kawai irin ta siyasa ba.
kaga da Kabiru Gombe da mai wasa da maciji a kasuwa duk tafiyarsu ɗaya.
Sai yake cewa wannan baiwar Allah sai ta yi ciwon ido.
Duk tafiyarsu ɗaya.
To kamar ya?
Ga to ni a gabana
Ya ce sai na ɗauke ta na kai ta Ingila.
Shi fa wa'azi yake yi, su kuma waɗancan suna wasa da maciji ne, suna sai da magani.
A can aka mata operation, aka mata aiki.
Kaga da wanda ike yi kuwa ike cewa ku zo ku karɓi maganin basir ko ɗan Kano ma ko shawara, da wa'azin da Kabiru Gombe ike yi duk tafiyarsu ɗaya.
Da aka yi mata aiki bata gama warkewa ba ana jinya. Sai ta kira ta ce ita in ɗauke ta daga Ingila ya dawo da ita Lagos.
Anya kuwa.
To ai bai taɓa ajiye littafi sukutun da guda ya tun daga farko ya fassara shi ba, i wata da watanni yana yin karatu.
In ɗauke ta daga Ingila, na ce mata haba mama, saboda me?
Aya ike fara janyowa ta minti 1 sai wani mutum ya ƙara samun na gabansa.
Nan kina Ingila ga likitoci, kina wuri mai kyau, a hotel kike zaune ba asibiti ba.
Wa'azin turmi ike yi. Ƙarya ike, ba malami ba ne, ɗan neman abinci ne kawai. Magana muke ta makoma al'umma.
Likitoci na duba ki. Me damuwarki?
To ai kuma mun jiyo shi yana faɗin cewa ƙungiyar Izala bata ce a zaɓi wani ba, amma dai za su fito nan gaba bayan sun gama tantancewa su ga wanda.
Ya ce buɗar bakinta sai ta ce min damuwa ta guda ɗaya ce, ba zan iya rayuwa inda ba na jin kiran sallah
A to me za su tantance? Me za ka tantance? An gama tantancewa ai.
Shugaba haka aka yi.
Mutum 1000 suna rayuwa a Lagos a inna Ahmed Bola Tinubu ya fito, mutum 1000 inda suke rayuwa.
Ba za ki iya zama inda ba ki jin kiran sallah ba. Ta ce wallahi ba zan iya rayuwa inda ba na jin kiran sallah ba.
Ina so in gaya wa 'yan arewacin Najeriya mutum 900 da wani abu duka suna rayuwa mai kyau.
Saboda haka mai da ni gida.
A Gombe garinsa, a Gombe inda ya fito, mutum 1000 da suke rayuwa ba sa iya cin abinci mai kyau.
Ya ce haka na ɗauko ta na dawo da ita Lagos. Wayannan likitoci na sa aka ban likitoci ƙwararru suka zo suka ci gaba da duba ta.
Mutum 900 ba sa iya cin abinci mai kyau. Haka aka fitar da alƙalima kaf arewacin Najeriya.
Har Allah ya sa ta warke. Ya ce bayan ta warke sai ta kira ni.
Kamar yaya za su fitar, za su yi wani, za su fitar da wanda zai yi ga wanda i Alhaji Atiku Abubakar ne.
Da na zo sai ta ce to ni a matsayina
Duk duniya ba wasu mutane waɗanda ga fawa a hannunsu.
na uwarka kana cewa uwarka uwarka,
Abu ɗaya ne fa yanzu ya rage mana.
na yi ciwon ido, ka kai ni Ingila an duba ni.
Yawa da wannan mulkin da yake hannun ɗan uwan mu Buhari.
Shi kuma ya zo ba abin da ya tsinana mana.
To mace a nan Lagos wacce ita kuma ba ta da ɗa gwamna, in ta ciwon ido ita kuma ina za a kai ta?
Kuma ka ce kana da sana'a, me kake sayarwa? Me sana'arka? Wacce sana'a kake da ita? Ka ce kana da mutane, kana biyan mutane sama da 300 albashi a Gombe, ya sunan kamfaninka?
Wa zai kai ta Ingila? Ya ce na shiru,
Karɓe karɓe trading company.
na ce ya kike so a yi?
Karɓe karɓe, ka karɓa a can, ka karɓa a nan.
Ta ce to tunda har ka ɗauke na haka ni wannan asibitin aka ban juyin ido, to ina tilasta ka dole sai ka gina irin wannan asibitin a nan Lagos, yadda talaka da bata haifi gwamna ba in ta ciwon ido za a duba ta irin asibitin da aka kai uwar gwamna.
Shine aikinka? Menene sana'arka? Me aikinka? Da haka ina so in gaya ma kai Kabiru Gombe, yaro ne kai ƙarami. In za ka yi harkar Tinubunka, ka je ka yi harkar Tinubunka. In izalan ma, malaman izalan ma na gaskiya, ga malamai nan na Ahlus sunna
Ta ce in baka yi wannan babban yahe maka ba.
inda Allah da manzon Allah suke koyarwa da tarbiyyar musulunci, ba sa tare da ku, sun muku tawaye.
Ya ce kuma wallahi sai da na gina asibitin.
Haka ɗaliban ilimi irinmu ba ma tare da ku, mun muku tawaye. Kuma babu wani wanda ya isa, kowaye shi, kowaye shi, babu wani wanda ya isa zo i kalli al'umma arewacin Najeriya a yanzu ice zai kawo mana tallan Ahmad Bola Tinubu mi ba za mu yi ba.
Sheikh Tajuddin yana cewa ƙarƙashin foundation na Amma kai kawai saboda ka bushi iska, kawai ka ce ɗan iska. Mai girma waziri ɗan iska.
Alhaji Atiku Abubakar muke yi, shi za mu ci gaba da yi.
Wane ne ba ɗan iska ba? Kai da babanka, ku kaɗai ne ba ɗan iska ba.
Muna kuma kyautata masa zaton in Allah ya mai da shi wannan shugaban ƙasa, bi iznillahi zai zo da al'ummar Najeriya sauƙi, zai zo da mutanen arewacin Najeriya da sauƙi.
Tunda ka ce ba da ma a zagi ubanka.
A ƙarshe ba zan rufe ba sai na daɗa gaya wa al'umma illar jam'iyyar APC
Kar ka kuskura ka rena wani. Wanda kake rena wannan